Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 17 cikin watan 12, watan Disamba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce mazaunin Ubangiji, mazaunin Ubangiji, inda aka ba mu karatu yana daga Zabura Sura 97 aya 10 zuwa 11. Karatu na daga Zabura Sura 97 aya 10 zuwa 11. Ubangiji yana ƙaunar masu kin mugunta, yakan kiyaye rayukan jama'arsa, yakan cece su daga ikon mugaye. Haske yakan haskaka adilai, haka kuma murna ta cika ga masu nagarta. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa tana daga Ayuba Sura 8 aya 6. Ayuba Sura 8 aya 6 ya ce, Kuma da an kasance masu tsarkakewa da adalci kuma, lalle ne da yanzu ya tashi domin ku, ya wadatar da mazaunin adalcinku. Ayuba Sura 8 aya 6. Kuma da an kasance masu tsarkakewa da adalci kuma, lalle ne da yanzu ya tashi domin ku, ya wadatar da mazaunin adalcinku. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Bari mu ji fassarar sako akan jawabi da ta ce mazaunin Ubangiji. Mazaunin Ubangiji. Allah mai tsarki ne, mazauninsa kuma tsarkake ne, a yi masa sujada cikin ɗawun tsarki. Zabura Sura 96 aya 9. Zabura 96 aya 9 ya ce, ku yi sujada ga Ubangiji da kyakkyawan tsarki, ku ji tsoro a gabansa ku dukan duniya. Wurin zama na Ubangiji shine wurin da Allah ya albarkaci mutanensa da albarku iri-iri, wato akwai albarkun ruhaniya, akwai albarkun jini da nama zahiri, akwai kuma irin ta mallakar duniya. Duk da haka, masu tsarki da masu adalci ne kawai Allah zai iya zama cikinsu. Mutanen da Ubangiji ke zaune a cikinsu ne kaɗai za su iya more albarkar kasancewar Allah da ke ba da tsaro. In ji Zabura Sura 91 aya 1, Zabura Sura 91 aya 1 wadda ta ce, wanda ke zaune a gurin asirci na Maɗaukaki zai zauna a ƙarƙashin inuwar Maɗaukaki. Wato abin nufi shine duk waɗanda na Ubangiji ne, waɗanda sun karɓi Yesu, to irin wannan suna zaune a gurin asirci, wato gurin asiri na Allah, shi Maɗaukaki, kuma ana kasancewa ƙarƙashin inuwar shi Maɗaukaki. Idan ana rayuwa mai tsarki, ana zaman tsarki don kanku ne, wato duk mai rayuwar tsarki kaunatacce, ana yi ne domin kaunatattu, kowa yana yi domin kansa, domin Ubangiji yana lura da adalai. Kamar yadda za mu ga a cikin Zabura Sura 5 aya 12, Zabura Sura 5 aya 12, ka sawa wa masu yi maka biyayya albarka, ya Ubangiji, alherinka yana kare su kamar garkuwa. Za mu ga cewa masu biyayya ga Ubangiji ne yake yi musu albarka, kuma haka ne yake musu kiyayewa, wato yana ba su tsaro kamar garkuwa. Har ila yau akwai ɗaukaka ga waɗanda suke zaune a mazaunin Ubangiji, bisa ga Ibraniyawa Sura 1 aya 9. Ibraniyawa Sura 1 aya 9 wadda ta ce, An kaunaci adalci, an ki mugunta, Saboda haka Allah, wanda shi ne Allahnku, ya shafe ku da man farin ciki fiye da ‘yan uwanku. Wato idan aka guji mugunta, aka rungumi adalci, to za a ga cewa shi Allah yana shafe irin waɗannan mutane fiye da ‘yan uwansu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, akwai bukatan da Allah ya bukace mu idan muna so mu yi rayuwa na adalci, shi ne abin da waɗanda suke so su zauna a wurin Ubangiji za su cikata. Karatun yau yana jaddada wajibincin adalci idan za mu sami kariya. Abin nufi a nan shi ne, adalci ita ce abin da take sa ɗan adam ya more albarku da kuma kiyayewa da tsaro ta Ubangiji. Aka ce karatun yau yana jaddada wajibin adalci idan za mu samu kariya. Kaunace ta Ubangiji, babu wanda ya yi sakaci game da dukiya mai 80. Duk wanda ya zaɓi ya yi rayuwa mai tsarki zai mori kariyar ruhaniya. Irin waɗannan mutane duwatsu ne masu daraja a gaban Ubangiji. Wato, kamar yadda mutum yake ga duwatsu masu daraja su diamond da su sauransu, za mu ga cewa irin waɗannan mutane duwatsu masu daraja ne gaban Ubangiji. Ubangiji yana lura da gadonsa, wato magada ne ga Ubangiji. Don haka ne littafi a Zabura Sura 125 aya 3, Zabura Sura 125 aya 3 ta ce, "Gama sandar mugaye ba za ta tsaya bisa rabon adilai ba, kafin adalai su mika hannuwansu zuwa ga mugunta." Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shi ne, muddin mutum adali ne, to sandar mugaye ba za ta yi nasara a kan adalai ba. Domin me? Domin idan aka ƙyale adalai har sandan mugaye nasara a kansu, to za a ga cewa ba da jimawa ba adalai za su tsoma hannunsu zuwa ga mugunta, za su ga kamar mugunta ta fi riba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Allah ya yi alkawari zai zauna cikin yabon Isra'ila. Za mu ga wannan cikin Zabura Sura 22 aya 3. Zabura Sura 22 aya 3 ya ce, "Amma kai mai tsarki ne, ya wanda ka zauna a cikin yabon Isra'ila." Kaunataccen Ubangiji, a yau fa idan ana maganan Isra'ila, duk wanda ya karɓi Yesu Kiristi ya zama ɗan Isra'ila kenan. Bisa ga albarkan Ibrahim da ta sauko zuwa ga zuriyar Yakubu, shi wanda aka ba shi suna Isra'ila. Tambaya ita ce, shin kuna ɗaya daga cikin mutanen Allah? Za ku iya zama ɗaya daga cikin mutanensa kawai idan kun karɓi Yesu Kiristi a matsayin Ubangijinku da Mai Cetonku, kuma kuna rayuwan mai adalci. Wato, karɓan Yesu Kiristi ita ce take ba da zarafi a zama ‘ya'yan Allah. Wannan kuma ita ce mafi kyawun shawara da kowa zai iya yankewa. Babban shawara da ɗan adam zai yanke ita ce na karɓan Yesu Kiristi domin a komo a zama ‘ya'yan Ubangiji. Allah yana kiyaye masu adalci kuma ya tabbatar da cewa shari ba zai same su ba. Addu'ata ita ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya zauna cikin yabonku, kuma ya cika rayuwarku da albarka fiye da yadda ake tsammani a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta, abin nufi a nan shine Ubangiji Allah a kan yabo yake zama. Idan muna so mu gayyaci Ubangiji, za mu ga cewa da yabo da ɗaukaka muke gayyatarsa. Idan muka lura da ikkilisiyoyi, musamman kamar wannan na fansassu, wato RCCG, za mu ga in an fara sujada ana fara ne da yabo da ɗaukaka Ubangiji. Domin me? Domin ita ce mazaunin da Ubangiji yake zama ciki, kamar yadda muka ga cewa yana kasancewa cikin yabon Isra'ila. Banda zama a zukatanmu da rayuwarmu, Ubangiji yana zama cikin yabo. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar wannan domin mu san yadda za mu kiyaye kanmu cikin adalci da tsarkakewa, mu zama mazaunin Ubangiji a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga matakin aiki. An mai da hankalinmu ga matakin aiki, an ce a dage da zama cikin tsarki, kuma Allah Maɗaukaki Sarki zai sa ku a zama mazauninsa yanzu da kuma a kullum. Wato, an mai da hankalinmu ne cewa mu dage mu zama cikin tsarki, rayuwar da za mu ya zama tsarkakkiyar rayuwa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai sa mu mu zama mazauninsa a yanzu da kuma har abada. Bari ya kasance haka, amin. Kaunatattun Ubangiji, Ubangiji yana zama cikin rayuwar mutum a cikin kamaninsa na Ruhu Mai Sarki, na Ruhu Mai Sarki. Bari Ubangiji ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara ɗaya, muna Irmiya Sura 7 zuwa 11. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 7 har zuwa Sura 11. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya ba mu zarafi mu ga ƙarshen mako na yau. Fatanmu da addu'anmu shine za mu kasance mazaunin Ubangiji ta hanyar tsarkakewa da kuma yabo. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.
You turned my night into day. You turned my mourning to dancing. You mean more than life to me. My Father, I love you. Yes, I say now. My one desire, I need a thing. Yes, I say now. My one desire, I need a thing. Masoyina, mai cetona, masoyina,